Jim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ranar nan ta Asabar 14 ga watan Muharram shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai da 20 ga watan bakwai shekara ta 2024. Mai girma shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu ta jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garba Yandi, a yau kana masarautar Bakura, inda wannan kwamiti ya kawo ziyara domin girmamawa da saduwa da masu ruwa da tsaki ga sha'anin musabakar karatun Alkur'ani mai girma da kuma hidima ga al'umma da addini, domin tattaunawa da ƙara samar da ci gaba da nasarori a nan gaba akan wannan hidima ta littafin Allah Alkur'ani mai girma. Kamin ci gaba da gabatar da jawabai, idan limamin wannan masarauta yana tare da mu sai ya zo ya buɗe mana wannan haɗuwa mai tarin albarka da addu'a. Ya.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, wannan zama namu Allah sanya mashi albarka. Abinda za a tattauna Allah ya sa mu muwafaka. Allah sa a tattauna akan abin da yake zai amfane mu, ya amfani al'ummar mu waɗanda suke ba gare mu. Bakin mu da na taho kuma Ubangiji Allah, yadda ka kawo su lafiya, ya Allah ka kaddara a yi lafiya kuma kamar da su lafiya. Mu da muke na wannan masarauta kuma Allah shi ƙara mata albarka. Ya Allah kawo mana zaman lafiya a garuruwan mu da jihar mu da ƙasar mu baki ɗaya. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Addu'a kenan wadda limamin masallacin Juma'a na biyu na garin Bakura, Liman Ibrahim Muhammad, ya gabatar a wajen wannan taro mai tarin albarka na ziyara da sadar da zumunci da neman ci gaba a cikin wannan masarauta, jihar Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya. Kamar na gabatar a daidai wannan lokaci, mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu kuma shugaban babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara yana a fadar mai martaba Sarkin Burmin Bakura, Injiniya Bello Muhammad Sani OON, wanda a kan lalura ta rashin lafiya da ke fama da ita, amma sauƙi na shiga. A mai girma Marafan Bakura, Alhaji Bello Yusuf, yana ya karɓi wannan bakunci kuma yake wakiltar mai martaba a wajen wannan taro mai tarin albarka. Mai girma kwamishina, a yau kana masarautar Bakura, masarautar Burmi, masarauta ta malamai da kuma manoma. Domin tun a shekara ta 1924 sarkin a Zazzau Alhaji Ibrahim Abarshi ya nemi Liman Aliyu ya je a Zaria domin ci gaba da yada ilimi da kuma limanci, wanda shine liman na farko a masallacin Juma'a na Tudun Wadar Zaria. Kuma akwai wuraren da dama in ka tafi cikin Zaria za ka ce kana Bakura, domin gari ne da ya suna ga abin da shafi ilimi da kuma noma da sauran harkoki na yau da kullum. To akan haka ne a shekara ta 2012 mai martaba Sarkin Burmin Bakura, Injiniya Bello Muhammad Sani, akan irin wannan kishi ya kafa kwamiti domin assasa makaranta wadda za a ci gaba da gudanar da har da Alkur'ani mai girma da kuma karatun zamani, wanda ni ina ɗaya daga cikin wanda sa cikin kwamitin ƙarƙashin jagorancin Dr. Adamu Rabiu. Akwai Dr. Salisu Ibrahim, wanda aka ci gaba da gabatar da wannan aiki kuma har Allah ya sa aka assasa wannan makaranta wadda har ta soma yayi ɗalibai a shekara ta 2022. Dama gari ne da ke da kishi na addini da ci gaban addini. To a yau mai girma kwamishina ya kawo ziyara ga wannan masarauta domin tattauna da ƙara samar da ci gaba. Ko a fagen musabaka A wannan masarauta tana daga cikin masarautun da ke yin zara da kuma samar da wakilan jihar Zamfara a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma. Kaɗan daga cikinsu akwai Adamu Idris, wanda ya wakilci jihar Zamfara a wajen musabaka ta ƙasa, da Aliyu Muhammad Tukur, wanda shi ma ya wakilci jihar Zamfara, har ma Saudiya ya wakilci Najeriya a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma, duka a cikin wannan masarauta ta Burmi. Wannan kila bai rasa nasaba da alaƙa su da Talatan Mafara, wanda ya jawo wannan nasarar da ake ci gaba da samu. To Allah ya taimake ka. Na'am. Allah ya taimake ka, akan wannan ne Bakura tana da cikin masarautu da ke da himma da ƙwazo wajen samar da ainihin makaranta da suke ci gaba da a gudanar da musabaka, kuma sukan taimaka ma jiha wajen wakiltar ta a matakai daban-daban na musabaka a shekarun da suka wuce. Muna fata a nan gaba a ƙara samun wasu wanda za su wakilci wannan masarauta kuma su wakilci jiha, ƙila ma su wakilci Najeriya baki ɗaya. A kamin gabatar da ainihin shi mai girma kwamishina jagoran wannan tafiya gabatar da jawabai, zan yi amfani da izinin wakili mai martaba Sarkin Burmin Bakura, wanda Marafan Bakura Alhaji Bello Yusuf yake wakilta, in sanar da wannan kwamiti ƙarƙashin jagorancin shi Injiniya Ahmad Garban Yandi da sauran 'yan kwamitinsa. Hagu da Marafan Bakura akwai Special Advisor Religious Matters Malam Bello Isa Almufti, wanda memba ne a cikin wannan kwamiti kuma memba ne a masa shura ta jihar Zamfara, wadda ba da jimawa ba mai daraja gwamna ya sanar da kafuwarta. Sai shi wannan sai mai girma sakataren zartaswa na hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara, wanda kuma memba ne a cikin wannan kwamiti, kuma yana daga cikin 'yan uwa da Allah ya azurta da gudanar da aikin hajji a wannan shekara, ya je a matsayin mataimakin sakataren kwamitin Amirul Hajji. Shi ma Malam Bello Isa Almufti yana cikin membobin kwamitin Amirul Hajji a wajen aikin hajjin da ya gudana. Sai mataimakin sakataren kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Malam Salisu Muhammad Bungudu, wanda shi ne mataimakin sakataren kwamiti kuma jami'i ne a ofishin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara. Sai Dr. Saminu Talha, memba a cikin wannan kwamiti na musabaka karatun Alkur'ani mai girma na jiha, kuma memba a majalisar shura ta jihar Zamfara, wato Ulama Consultative Council. Sai Malam Bello Umar Jabaka, sakataren babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, wanda kuma shi ne sakataren hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, wanda su ne suka jagoranci sha'anin aikin hajji na wannan shekara da ya gudana a wannan shekara da ta gabata ta 1445. To, wanda a kusa da shi ba ɗan kwamiti ba ne, amma dai na so in sanar da mai girma kwamishina. Akwai bayan Allah da duk inda ake musabaka a ƙasar ga da su ake yin ta. Daga ciki akwai Sarkin Sudan na Bakura, Alhaji Yahaya Tudu Tukur, wanda har takara ya yi na musabaka kuma ya yi zara. Kuma duk inda shi a ce ko na nan Bakura. Duk inda ake musabaka a ƙasar nan, ba wai ta jiha ba, ta jiha in an fara ta suna nan har sai an ƙare. Kuma duk kowace jiha ake yin ta suna halarta, musamman da shi da Sarkin Yamman Ɗan Manau Alhaji Isa Yusuf, da shi kan shi mai girma Marafa, babban uban ƙasa a wannan masarauta ta Bakura. Muna godiya akan wannan, yana ƙara shajja'a 'yan takara domin ganin ire-irensu a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma. Mai girma Marafa, akwai kwamanda kuma ciyaman na hukumar Hizba ta jihar Zamfara, wanda memba ne a cikin wannan kwamiti na musabaka kuma memba ne a masa shura ta jihar Zamfara, Liman Umar Hassan Gusau. Sai Gangaram Goni Sadiq Sidiq, limamin masallacin Juma'a na Anguwar Ɗan Baba Tsunami, kuma mai ba da shawara na musamman ga cibiyar yaɗa addinin Musulunci ta nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodio da ke Sokoto, wadda ita ke shirya musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa a kowace shekara. Sai Dr. Awal Hamis, limamin masallacin Alfurkan kuma memba a cikin wannan kwamiti na musabakar karatun Alkur'ani mai girma, kuma shugaban kwamitin alkalai a wajen musabakar karatun Alkur'ani mai girma ta ƙasa, wadda cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodio ke shiryawa, wanda shi ke jagorancin kwamitin alkalai na ɓangaren mata. Sai Alaramma Abdulaziz Khalid Zawiya, wanda memba ne a cikin wannan kwamiti na musabaka, kuma ya yi alarammomi da dama, shi kanshi bai san adadin alarammomin da suka haddace Alkur'ani ta hannun shi ba. Sai State Coordinator, wato jami'i mai shirya musabaka na jihar Zamfara, Malam Aminu Ibrahim, wanda shine State Coordinator kuma limami ne a fadar gwamnati, har wa yau a na'ibin limamin masallacin Juma'a ne na Abubakar Siddiq da ke Lalan. Sai Malam Sirajo Sabitu, wanda yake jami'i ne mai kula da tattara bayanai na maniyata domin samun masu biza ta izinin shiga ƙasar Saudi Arabia a hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, kuma memba ne a cikin kwamitin musabaka na jihar Zamfara. Wannan su ne 'yan kwamitin da ke tare da mu. Wanda bai samu zuwa ba akan lalura ta tafiya kuma akan hidima irin wannan, Malam Yusuf Abdullahi Mafara, wanda ke shine mataimakin babban shugaban kwamiti, wanda ya yi tafiya ta masa malamai akan wata hidima ta addini, bai zo ba. Sai sauran abokan aiki. Eh? To, yawa akwai Malam Alhassan Abubakar Gumi, liman masallacin Juma'a na Gidan Dawa, kuma ɗaya daga cikin 'yan kwamitin alƙalai na musabakar karatun Alƙur'ani mai girma ta jihar Zamfara, har wa memba a cikin wannan kwamiti na musabakar karatun Alƙur'ani mai girma, kuma part-time memba a hukumar zakka da waƙafi, har wa yau memba a masa shura ta jihar Zamfara. Waɗannan su ne 'yan kwamiti. Sai sauran abokan aiki daga kafafen yaɗa labarai daban-daban da suka zo domin su gabatar da tasu gudunmawa na isar da waɗannan saƙonni, ba wai a cikin Bakura ba ko Zamfara, har ma wajen Najeriya. Allah ya taimake ka. Wannan ita ce Bakura, kuma waɗannan su ne 'yan kwamiti da suka kawo muku wannan ziyara ta girmamawa, da fata alheri, da fatan samun ƙarin nasara a nan gaba idan a wajen irin wannan gasa da akan gudanar a kowace shekara. Muna fata wannan ziyara da mai girma kwamishina da 'yan kwamiti suka kawo ta ƙara samar da gagarumar nasara a nan gaba da ƙara tashi tsaye na Ɓurmawa wajen hidima ga littafin Allah Alƙur'ani mai girma. Allah ya taimake ka. Da wannan ne zan amfani da wannan dama in gayyato mai girma shugaban kwamiti kuma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, domin ya gabatar da jawabin shi a nan fadar mai martaba Sarkin Ɓurmin Bakura, Injiniya Bello Muhammad Sani OON. Allah ya taimake ka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai martaba Sarkin Ɓurmin Bakura, Injiniya Bello Bakura, wanda Marafan Bakura ke wakilta, masu girma 'yan kwamitin musabuka na jihar Zamfara State, waɗanda kwamitin da nake shugabanci, sauran sarakuna da ana district head da village head, 'yan jarida, assalamu alaikum. Yau cikin ikon Allah ga mu a masarautar Bakura, mun zo mu yi mubaya'a ga mai daraja, mai martaba Emir of Bakura. Cikin ikon Allah mun sami cewa bai samu halarta ba saboda baya da lafiya, wanda na sani cewa ya je Turai an yi mashi aiki ya dawo. Na san yana Abuja. To a bisa ga haka bai samu damar zuwa ba, amma dai ya ba da wakilci ingantacce. Mun zo ne domin mu san shi, ya san mu, ya san sabbin 'yan kwamitin musabiƙa na jihar Zamfara State. Wannan kwamiti, mai daraja gwamna ya naɗa mu kusan fiye da wata 10, ba mu samu damar kewayawa ba a kowace masarauta domin mu haɗu, mu san juna, mu yi cuɗanya, a tattauna, a ga yadda za a taimaka ma harkar musabuƙa ta ci gaba. Amma yau cikin ikon Allah mun samu dama, mun fara wannan ziyara tun shekaran jiya. Yau kuma cikin ikon Allah ga mu wannan gehen na Bakura, Mafara da Maradun. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar cewa Bakura dama hulɗa ta addini an daɗe ana yin ta, cewa tun wajen 1924. To alhamdulillahi, kuma wannan ya nuna saboda mun samu labari cewa so da yawa an samun ɗalibai daga Bakura waɗanda ke wakiltar jihar Zamfara wajen musabuƙa ta ƙasa har ta wata ƙasar duniya har zuwa Saudi Arabia da sauransu.
To alhamdulillahi, ko da muka zo, faɗuwa ta zo daidai da me ake cewa da zama. Mun zo mun iske dama nan gidan abun ne ana abun. Kuma muna son mu yi maku bayani watan nan 10 irin nasarorin da aka samu na musabuƙoƙin da mutanenmu suka halarta. Wannan bayanai duk za su shigo daga baya daga bakin mai ba gwamna shawara kan lamuran addini, Malam Bello Isa Almufti. Sannan da sabbin tsare-tsare waɗanda aka zo da su domin gyara da ganin cewa idan an ka sa su za a samu ci gaba bisa ga musabuƙa da ta ta gaba. Akwai musabuƙa ta ƙasa da ta da nan zuwa ƙarshen shekara, da nan zuwa Disamba, amma kun san ana farawa da wuri. Matsayin mai martaba cewa shine chairman na musabuƙa na wannan local government, mun haga cewa ya dace mu zo mu zauna da shiya, mu tattauna, mu haɗa mai nasarori, mu haɗa mai shirye-shiryen da muka yi, kuma in akwai shawarwari kuma sai a bada domin a yi a ga yadda za a inganta wannan musabuƙa ta gaba ta tahi. Wannan shi babban makasudin abin da ya kawo mu nan wurin. Alhamdulillahi, mun zo mun iske masarauta a shirye, kuma mun tabbatar da cewa masarauta ko da yaushe game da shirarrukan gwamnati tana ba gwamnati haɗin kai da goyon baya. Muna godiya da haka. Kuma shi mai martaba muna roƙon Allah shi ba shi lafiya, Allah shi gwada muna ya dawo cikin iyalin shi lafiya, Allah shi ja zamanin shi. Mun gode ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jawabin shugaban babban kwamitin musabaka na jihar Zamfara kuma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi da lamuran sarautu ta jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi, a fadar mai martaba Sarkin Ɓurmin Bakura, Injiniya Bello Muhammad Sani OON. Da wannan ne kuma zan gayyato Special Advisor Religious Matters kuma memba a cikin wannan kwamiti na musabaka, Malam Bello Isa Almufti, domin ya ƙara ba da bayani akan tsare-tsare da nasarori da wannan kwamiti ya samu tun kafuwar shi lokacin da Dr. Dauda Lawal ya ƙirƙiro shi a watannin da suka gabata.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أهل الله. أما بعد، mai martaba Sarkin Ɓurmin Bakura, masu girma 'yan majalisa wannan masarauta da sauran manya-manyan shugabanni, 'yan kwamiti, 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai martaba, babu shakka muna amfani da wannan dama mu ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya haɗa huskokinmu da ku a yau. Muna cike da farin ciki ganin cewa mun haɗu da ku a wannan masarauta mai albarka. Mai martaba, wannan masarauta taku tana daga cikin masarautu da gwamnatin jihar Zamfara take alfahari da su a ɓangaren karatun Alƙur'ani. Domin wannan masarauta ta fitar da 'yan takara daga wannan masarauta suka wakilci jihar Zamfara, a ƙarshe ma suka wakilci ƙasa Najeriya. Na yi farin ciki sosai, mai martaba, da na samu labari cewa kai kana ciki da wasu ɗaiɗaikun mutane da suke halartar musabaƙa da ake yi a ta jiha da kuma ta ƙasa. Wannan ya nuna cewa wannan masarauta a tsaye take ganin cewa harka Alƙur'ani a ƙarƙashin koyar da, wato haddace Alƙur'ani tare da tajwidinsa, nazarce da aikace, wannan masarauta tsaye take akan wannan. Illa abin da muke so a ƙara, mai martaba, muna son a ce ƙaramar hukumar mulkin Bakura ta sake ɗaukar kambinta da take da shi na da. Ya zama cewa an ƙara wato ƙarfin gwiwa ga su masu karatu da kuma tantance 'yan takara. Kuma kamar yadda mai magana ya faɗa, PRO Ɗan Mafara ya ce kuna da wakilai a Zaria. To ko da a can za ku samu 'yan takara 'yan asalin Bakura, To wannan akwai wannan dama, domin abin da muke so wannan masarauta ta ci gaba da riƙe kambinta. Duk sadda aka yi musabaƙa ya zama cewa ta samu wani kaso. Da fatan Allah ya muku muwafaƙa, Allah ya riƙa muku. Mun kawo wannan ziyara ne ta girmamawa da kuma sallama muku kan irin ƙoƙari da goyon baya da kuke ba wa harkar Alƙur'ani. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Mai martaba, tun sadda Allah ya hukunci aka naɗa wannan kwamiti, Allah ta'ala ya yi mana luɗufi da samun kyakkyawan jagoranci da shugabanci da Allah ta'ala ya sa mai girma gwamna ya ba mu kwamishinan ƙananan hukumomi da lamuran sarautu a matsayin shugabanmu. Tun da Allah ya haɗa mu da shi ba mu taɓa samun wata matsala ba sai dai ci gaba. Kuma dukkanmu muna cikin farin ciki da walwala, muna yin wannan aiki na Alƙur'ani babu wata matsala. Da wannan mun samu nasarori da yawa. Na farko, mun tafi a jihar Yobe, mun samu matakai guda huɗu, wanda ita kanta jihar Yobe da aka yi a ƙasarta ba ta samu waɗannan matakai ba. Mun samu 'yan asalin jihar Zamfara sun samu kyaututtuka a jihar Yobe. Kuma mun samu nasara gagaruma wajen inda aka samu ainihin 'yan asalin jihar Zamfara suka wakilci ƙasa Najeriya su biyu, ɗaya daga masarautar Gusau, ɗaya kuma daga masarautar Shinkafi, wanda suka wakilci Najeriya a ƙasar Saudiya a karatun Ƙur'ani da ake yi na ƙasa da ƙasa a duk shekara. Kuma a kwanakin nan ma mun sake samun wata gagarumar nasara, inda ɗaya daga cikin 'yan asalin jihar Zamfara ya wakilci jihar Zamfara kuma ya zo na ɗaya a wata musabaƙa da ake karanta Alƙur'ani da tafsirinsa da ƙira'at gabaki ɗaya, ya zo na ɗaya, wanda babban limamin masallacin Annabi Muhammadu da ke garin Madina, a Sheikh Huzaifi Foundation ɗinsa yake shiryawa. Kuma a kowane lokaci wannan ɗalibi zai wakilci ƙasar Najeriya daga jihar Zamfara. Bayan wannan mun samu nasara ta wani ɗalibi da ƙaramar hukumar mulkin Gusau, shi ma masarautar Gusau, zai wakilci ƙasa Najeriya, inda aka yi wannan musabaƙa wadda ƙasar Morocco ke shiryawa, shi ma a wani rukuni ya zo na ɗaya, wanda a yanzu haka koyaushe mai girma gwamna ya aminta da a shirya masu su tahi a fafata tare da su a can ƙasar Morocco. Muna fata Allah ka ba su nasara. Mai martaba, wannan kwamiti namu yana da wato ƙarfin gwiwa daga mai daraja gwamna. Ba mu taɓa neman wata buƙata ba ta samun ci gaba da wannan al'amari face mai girma gwamna ya aminta da ita. Tun da ma ya haɗa mu da shugaba, to abubuwa da yawa ma ba sai mun gan shi ba, za mu tsaya wajen shugabanmu a tabbatar da cewa komi ya tafi daidai. Wannan ya ƙara mana ƙarfin gwiwa ganin cewa ya kamata mu zagaya wajen iyayenmu sarakuna, mu ƙara neman tabarrukinsu da kuma ƙarfafawa su wajen ganin cewa wannan aiki ya ci gaba da yin nasara. Muna roƙon Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi, ya ɗaukaka masarautar Bakura, ya kuma yi muna muwafaƙa, ya kawo mana zaman lafiya dawwamamme da aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin Special Advisor Religious Matters Malam Bello Isa Al-Mufti a fadar mai martaba Sarkin Burmin Bakura Injiniya Bello Muhammad Sani OON, da fatar Allah ya ƙara bashi lafiya. Da wannan ne zan gayyato gangaram na Alkur'ani Malam Sadiq Sadiq ya karanto mana wasu daga cikin ayoyin Alkur'ani mai girma a nan fadar mai martaba Sarkin Burmin Bakura Injiniya Bello Muhammad Sani.
Masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن ينفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحي إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. صدق الله العظيم.
Karatun Alkur'ani mai girma kenan, wanda mai ba da shawara na musamman ga cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, kuma limamin masallacin Juma'a na anguwar Ɗan Baba Tsunami a Gangaram Sadiq Sidai ya gabatar a nan fadar mai martaba a Sarkin Burmin Bakura, Injiniya Bello Muhammad Sani OON. Da wannan ne kuma zan gayyato mai martaba Sarkin Burmin Bakura, Injiniya Bello Muhammad Sani OON, wanda mai girma Marafan Bakura Alhaji Bello Yusuf yake wakilta, domin ya gabatar da jawabin shi. Allah ya taimake ka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma shugaban musabaka jihar Zamfara, wanda ƙur'ani ne da an ka ba mafificin halitta, Allah ya azama, Allah ya ma arzikin jagoran a ga waɗanda a ƙwararru ciki, kuma kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Zamfara, Injiniya Alhaji Abubakar Yandi, Ahmad Yandi, mai girma SA Religious Affairs. To sai in takaita in ce gangaram, tun muna Sokoto ya mun san abin da yake iya fafatawa da yake ta yi. Alhaji Sadiq, Alhaji Sadiku Sadiq, mai honorable commissioner ya gyara kuma haka daidai. To wada ai shine zan cewa wada yaron gidanmu ya yi, yaron Burmawa, yaron sarkin Burmi ya yi, Bazan Hore Alhaji Yakubu Yahaya Isa Talatan Fara, gaskiya ya yi namijin ƙoƙari kuma ya gwadi ƙwararre cikakken ɗan jarida ne, kuma ya gwadi yana aiki ne bisa ga shi ma Allah ya taimake shi da wannan ilimin na addini da ƙur'ani. A taƙaicen taƙaitawa sai in ce jama'a kowa da kowa, entourage ko kuma tawagar mai girma chairman na musabaka ko honorable commissioner, assalamu alaikum. Na mance da 'yan uwana abokan aiki na uwayen ƙasa. Sauran jama'a dai duka, assalamu alaikum.
A madadin Mai Martaba Sarkin Ɓirmin Bakura, Injiniya Alhaji Muhammadu Bello Sani, OON FNSE, Sarkin Ɓirmin Bakura, ubangidan Zamfarawan Talata Mafara, wanda Allah shi ƙara mashi lafiya. Muna matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da Allah ya ƙaddari mai daraja gwamnan jihar Zamfara Alhaji Dauda Lawal Dare ya zaɓe ka domin ka yi jagorancin wannan gagarumin aiki mai matuƙar albarka, mai matuƙar tarihi, wanda ya zan Ƙur'ani shine wanda an ka ba shi, kuma shine an mafifici ga Annabi, ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fata Allah shi ma jagora. Mun ga takardar ku na cewa za a kawo ma Mai Martaba wannan gagarumar ziyara ga wannan masarauta mai ɗimbin tarihi, kamar yadda shi Alhaji Yakubu ya faɗi, to bai bar komai baya ba, na cewa zai zo ya ga Mai Martaba kuma su gaisa, ya ƙara neman addu'a samun cikakkiyar nasara game da aikin da anka kallafa masa wannan muhimmi. Abu da muka gani ciki na ƙara ma musabaƙar ƙananan hukumomi, a ƙara mata ƙarfi da kuma yadda ƙarfin gwiwa da ƙara inganta ta. Shi aga takardar da shi mai girma chairman ya rubuto na musabaka. To alhamdulillahi, kamar dai duk yadda shi Alhaji Yakubu Talata Mafara ya faɗi da kuma shi Honorable Chairman ya faɗi da SA Religious, to haka na abin shike. Sadiq Sadiq ba sai mun ce komai ba, da sauran malaman duk da annan, don duk waɗanda aka faɗi, sai dai wani in ce ƙila na mai gani ɗaya, wani kuma ƙila sunan ɗaya naka ji, kama wani Samson Gumi, Malam Alhassan Gumi. To alhamdulillahi, a taƙaice kada in ɓata lokaci, na samu labarin har Ƙauran Namoda kun zo da wasu ɗaiɗaikun garuruwa. Mai Martaba shine chairman, amma yanzu mai wakiltarsa chairman na musabaka Alhaji Yahaya Tudu Tukur, uban ƙasar Bakura, Sarkin Sudan. Kuma hakikan yadda ya faɗi haka yake, duk musabakar da za a yi bayan an yi ta Bakura Local Government, to shina nan abin nan ka iya tuna har Ido, Ido, Ido ko Ido, inda mun ka samu wanda ya yi 40 ya wuce har Saudiya. Saboda hakan ga shi mai girma kwamishina ya faɗa mana makasudin wannan ziyarar. Abin da a bisa gare mu, yadda mun ka saba, sai mu ƙara ƙarfi. Na sayar da shi Sarkin Sudan don aiki ba ya yi sai da abun aiki. Na san fafatakar da yake yi da an fara ta ADCs. Muna da ADCs uku: Damri ADC, Rimi Eko Waje ADC, Bakura ADC. Mukan yi kowane in ya fitar da gwanaye mata da maza a tonan kuma a yi ta local government gaba ga Mai Martaba, gaba gare mu. Sannan in an ka tace tun daga hizib 2, abin da kuma ka ce Ƙur'ani da tafsiri, haka ciki gaba ga Mai Martaba aka yi nai a ba da kyaututtuka, sannan kuma a tura jiha. Sannan bayan an tura jiha, bayan shi Sarkin Sudan a matsayin na chairman, ranar Mai Martaba Sarkin Ɓirmin Bakura, kusan kowane sarki da kwamishina akan gayyace su ga yini ko na safe ko kuma na maraice. To in bai samu zuwa ba, da yawa yakan tura marafa kuma in zo abu gwanin sha'awa. Dama dai Ƙur'ani Ba wani abun da ya kai gare shi. Duk wanda Allah ya ba haruffan Ƙur'ani har ya tsinkai biloniya ya hi shi, to yawa Allah butulci. Honorable Commissioner na ƙananan hukumomi, Honorable Commissioner na musabaka, Alhaji Abubakar Muhammad Ahmed Yandi, ka yi babban arziki. Ba ƙaramin arziki ba ne. Saboda hakan ga a taƙaice ina son in ɗauki wannan dama in ƙara isan ma mai martaba da godiya tai ga wannan kwamiti bisa ga jagorancinka da SA Religious bisa ga wannan gagarumar ziyara. Yana godiya ƙwarai da gaske, kuma jiya da maraice mun yi magana da shi. A halin yanzu ma shina Abuja, kuma ya ji sauƙi ƙwarai da gaske. Sai dai muna ƙara buƙatar addu'o'inku na Allah shi ƙara ƙarfafa jikin shi, Allah ya dawo da shi lafiya. Mai martaba abin da yake so kenan, don yanzu haka shi zakkuwa ta yi 2001 ko yaushe yana niyya har ya kafa mana makarantar da ta haɗa karatun Ƙur'ani da na boko, har wajen har aka kai yin musabaka da mata da maza, abun gwanin sha'awa. Saboda haka dai a taƙaice, insha Allahu ta'ala, in Allah ya yarda za a samu nasara fiye da da kamar yadda aka ce. Shi alhamdulillahi, ba batun Zamfarci ko Ɓurmanci, abin da ya faɗi gaskiya ne. Kuma ba da ya zan ba sai na yi dogon surutu ba, ya tabbatar, ya shaida, ya ji labari, Ɓurmawa su ne uwayen gidansu. Alhamdulillahi, ya faɗi gaskiya, don abin da ake so ga mutum, alhaqqu maqbulun walau min jahil, balle walau min amil. Ko sadiku sadiq aka na abin shi ke to. To muna godiya ƙwarai da gaske. Ina son in ba da dama ga chairman namu na musabaka mai wakiltar mai martaba Sarkin Ɓurmi ya ce wasu kalmomi wanda na minti 2 wanda mai girma kwamishina zai ƙara tashi da su. Mai girma Sarkin Sudan, sai ka yi gaba da Allah, kuma ina fatan jama'a za su yi hankuri da mu. Allah ƙara muku albarka. Ubangiji maɗaukin sarkin sarauta, Allah shirya muku iyalinku. Allah ƙara ƙarfafa imaninmu da mu da ku. Fitinoni, bala'uka, masibobin da ake ciki, Allah shi yaye muna. Allah shi yaye muna masiba, wadda kun ka taho lafiya, kun ka iske mu, Allah shi maishe ku gidajenku lafiya. Ba albarkacin Alƙur'ani, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da an ka ba Alƙur'ani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakili mai martaba Sarkin Ɓurmin Bakura kuma babban uban ƙasa a wannan masarauta Marafan Bakura, Alhaji Bello Yusuf, aka ji da jawabin shi, sai kuma ƙarin jawabi daga shugaban kwamitin musabaka na wannan masarauta wanda yake wakiltar mai martaba a wajen shugabancin wannan kwamiti, Alhaji Yahaya Tudu Tukur, Sarkin Sudan na Bakura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Jama'a, assalamu alaikum. Ya Honorable Commissioner Engineer Ahmad Garba Yandi, kuma chairman namu mai albarka na Alƙur'ani ko kuma musabaka Alƙur'ani ta jihar Zamfara, sakatarensa da coordinatoci da kuma Honorable SA Religious Affairs da kuma shehunan malamai, kuma chairman na hukumar Hisba ta jiha, jajirtacce kuma matashin malami, Gangaran, da kuma sahibinsa Awal Khamis, babban malaminmu Malam Alhassan Gumi, da kuma sauran manya-manyan alarammomi da ke nan ne, su Malam Talha. Muna godiya da isowarku. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi da ma sauran waɗanda ba ambata ba. Da yake nan ƙarƙashin jagorancin mai martaba Sarkin Ɓurmin Bakura, kun ziyarce mu lokacin da mai martaba ire-iren kwamitocin da yake jira kenan.
Domin bai da shawarwari da kuma ƙarfafa su. Alhamdulillahi, da yake wannan sahibinsa kuma mai wakiltarsa, Senior District Head na Bakura Emirate, dama dai tafiyan mu guda ce. Duk abin da yake so shine muke so. Kuma jigo ne ga son ci gaban jihar Zamfara entirely. Muna godiya da isowarku, kuma muna roƙon Allah ya ƙarfafa wannan kwamiti, ya yi maku jagora a duk inda kun ka tasamma. Da yake an ce ana ɗan iya ba da shawarwari a wuraren da aka ganin kamar an yi ƙasa domin samun nasarori na gaba. Alhamdulillahi, godiya ta musamman ga su alƙalai masu judging na masabuƙar jihar Zamfara, wa'anda yake ya kamata a ce an yi koyi da su, musamman wa'annan da muke gani, Malam Sadiku Sadiq da kuma Awal Khamis. Domin a daɗe ana yi sai gaskiya. Yau da gobe kuma gaskiya kawai take tabbatar da ita. Alhamdulillahi, 'yan ƙorafe-ƙorafen da muke da su shine muna son wannan gwamna da yake kowa ya ga manufarsa, jihar Zamfara ce a gabansa. Kuma duk wani sha'ani na ci gaba al'ummar jihar Zamfara jajirtacce ne a kansa. Kuma yana amfani da ƙwararru domin ceto jiha a cikin yanayin da take ciki, alhamdulillah. Daga farko a ƙasa, masabuƙa ta fara samun rauni a jihar Zamfara, ko kuma tana samu. Domin Allah ya taimake mu an yi sama ƙwarai, amma still saboda jajircewa masu gudanarwa ne da alƙalai da malamai, amma dai akwai matsaloli a ƙasa. Matsalolin nan a ƙasa su ne, gaskiya tsakani da Allah, ƙananan hukumomi ba sa yin yadda ya kamata domin ci gaban masabuƙa. Domin a inda an ka hito za ka ga cewa mai martaba shugaban ƙaramar hukuma da daraktoci ne da sakatare da wa da wa da wa duk suna nan lokacin da aka gudanar da masabuƙa, musamman ta local government. A halin yanzu babu tallafinsu, saboda sun ɗauka cewa abin da ake tarawa a jiha wanda ake badawa a ƙananan hukumomi nasu ne ake cira, kuma shi kaɗai ne za su bari a gudanar da masabuƙa a kan shi. Sannan ita masabuƙa tana son yara, tana neman tallafi, kuma tana son su ɗaliban nan suna son motivation, ɗan abin da zai ƙarfafa su. Abin nan da zai ƙarfafa su, mai lokacin da gaban ciyaman na local government, gaban mai martaba, za a zo mu yi display ɗin mashina ko a jihar Zamfara, mota kawai ce abba mu ba da kyaututtuka ba. Wa'annan alƙalai shaida ne da sauran wa'anda suke participate a masabuƙar Bakura. To yau sai a waye gari, yau a shigo a fita, a shigo a fita. Akwai sadda aka gobe za a yi masabuƙa daga local government ban samu naira 50,000 ba wadda za a gabatar da ita. Bayan tallafin da mun ka samu na jiha. Wanda attajiran gari, kaga tunda ana gudanar da ta ADCs, to za mu ce tunda abin da za mu iya samu ba zai iya wadatar da mu ba. Dole ne a kowace ADC ana samu, ana samu. A kowace ADC sai mu ba su tallafin da za mu ba su, sai mu ce to su je su nemi mawadatan nan na cikin gari a taimaka musu. So alhamdulillahi dai, wannan in an ka ce kana jagorancin al'umma, to mu babu wani abu wanda a gaba ga Alƙur'ani ga jihar Zamfara, inda muke kashi 99.90 musulmai. In mun duba da ƙasar Saudiya, duk hidimar da suke yi ta Alƙur'ani ce. Ba za ka iya misalta abin da ƙasar Saudiya take kashe ma wa'annan haramai ne ba. Saboda wannan ya kamata mu yi diba da Alƙur'anin nan, mu ba shi muhimmanci, kuma mu san cewa dukkan abin da ƙananan hukumomi za su yi ko su gudanar, babu kamar abin da za su yi a gehen Alƙur'ani. Muna so gwamnatin jiha ta ƙarfafa domin tun daga ƙasa ɗin nan a samu, sa'annan kuma a ce gwamna yana zuwa ya halarci masabuƙa ko da so ɗaya ne, zai iya zuwa da kwamishinoni nai da mi da mi faɗin jiha gaba ɗai.
To in an kasancewa mai His Excellency mai daraja gwamna yana zuwa ko da so biyu ne kamin a gama musabuka ta jiha, in dai shina nan ba wani special assignment ba, to wannan yana ɗaya daga cikin ƙarin ƙarfafawa. Domin shi in an ka ce ma jigo ko jagora zuwa ne ya fi zuwan mutum 100. To muna godiya, muna kuma fata wannan kwamiti mai jajircewa ya ƙara hitowa da wasu kwamitota waɗanda za su samu kyakkyawan dangantaka tsakanin malamai da ɗalibai da kuma coordinatoci. Saboda ana samun matsaloli, sai ya zamana cewa wannan ɗalibi ƙila na local government ɗin Gusau na, an kawo shi local government ɗin Mafara an ce ya yi takara, ko kuma an kawo shi local government ɗin Bakura an ce shi yi takara. To ba mu son ya zan sha'anin musabuka ko kuma har da harkar Alƙur'ani ta zan kamar business. To wannan muna son a kula ƙwarai da gaske, domin ba zan iya tunawa ba, mun sha samun ƙalubale ƙwarai da gaske tun sadda muka fara musabuka. Mun fara ta da ko mai hizo biyu ba mu da. Amma dai mun yi ta motivating ɗin ɗalibanmu da yaranmu da malamanmu na cewa duk inda ɗan Bakura shike ko a ina, inda zai iya zawa, za mu ba shi goyon baya don ya zo ya wakilci jiha tai. Amma dai mu ba mu yadda da a ce a ɗauko mana mutum da Gusau ba ya wakilci Bakura wurin haddar musabuka. Dukkan wanda a alarama ko hafizi, muna kyakkyawan zato gare shi a wurin mu, jihar Zamfara ce gabanmu. Saboda haka muna son shi, shi ɗan Gusau ɗin nan kamar ɗan Bakura, amma ya tsaya Gusau. Mu muna son mu yi motivating ɗin ɗalibanmu don su zan irin 'yan Gusau, don Gusau ita jami'a ta, kamar jami'a take. To da haka kuma Allah da iko na yi muka faro kuma a ƙarƙashin jagorancin malamanmu. Ba zan iya manta ba, tun ƙananan hukumomi suna ɗauka nauyin musabuka ɗin, lokacin za a ban naira 30,000, ni chairman, sakatare wanda a ES shi a 30,000, coordinator 30,000. A wannan zan sayan abinci in samu. Akwai wakilci daga cikin wasu ɗaya daga cikin malamanmu waɗanda suke koyar da ɗalibanmu a makarantun Islamiyya. Mu tahi tare da su har a ƙare masabuƙar jiha. Ba don komi ba, saboda su ga su samu gyara daga ƙwararrun malamai, 'yan kurakuran da su suke da su, su ƙaro ilimi a wannan. Kuma na yi wannan jagoranci, mun tahi har masabuƙa ta Edo, mun zo Bauchi, mun zo Kaduna, duk daga cikin wa'annan malamai matasa waɗanda suke gudanar da karantar da ɗalibanmu. So wannan kun ga cewa yana da fa'ida, domin sannu-sannu a hankali gashi mun fara samu. Ina ganin wanda zai yi hadda hizo 60 da tafsir kaɗai abban mu samu ba, kuma ɗan ainihin jihar, ƙaramar hukumar Bakura. Amma dai alhamdulillahi ɗalibanmu biyu sun tafi musabuƙa ta duniya saboda jajircewa da malamai suke da shi da kuma al'ummar ƙasa. Allah ya saka ma kowa da mafificin alkhairi. Wannan magana ta ƙarshe, a yi haƙuri, wa'annan coordinatoci tun daga musabuƙa ta ADC har local government har jiha, gaskiya babu wani tallafi wanda ake yi musu. To ya kamata mafi yawancinsu daga LGEA ake ɗauko su, wanda duk Arabic coordinator can from the source shine a coordinator na musabuƙa. To mafi yawancinsu za ka ga cewa musabuƙan ma da ta gudana ta jiha, ko abinci ma ba a ba coordinator. To an yi lokutan da ana ta kyautata musu, ana ɗan ba su wani ihsani, kuma har mashina an taɓa ba su. To amma dai muna son wannan kwamiti ya ɗan diba. Wallahi za a iya ni nisan ɗawainiyar da ni kai, tun da tun in an fara musabuƙar jiha ba wani tallafi zan iya samu ba daga ƙaramar hukuma na zuwa da dawowa, ka bar iyalai gida ka tahi, ba ka iya tsayawa sai an gama, sai dai ka taho kwana guda kuma ka koma. Kuma a haka kamin shi tahi duk kwanakin nan coordinator sai na yi sourcing ɗin wadda za ni na ba shi abin da zai bari gida da kuma abin da zai tahi don ya tsare ɗalibanmu kamin a kammala musabuƙa. To idan an ce an taimaka musu, to wannan kwamiti ya yi adalci. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya ƙara buɗe basira, kuma Allah ya taimaki mai daraja gwamna da shirye-shiryensa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina da tambaya. Tambaya ta ni abu da ban gane bai, haƙuri.
Ka ce ba ka son a ɗauko muku ɗan Gusau ya zo nan, shin ɗan Gusau ko ɗan Bakura mazani Gusau? A tsaya, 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 ko ɗan, tambaya ce, ko ɗan Bakura da azza na Gusau ko Mahara ko Bungudu ya zo nan, ko dai dama ana ɗauko wasu a kawo nan?
Ai, Honorable Commissioner, misali na ne.
Ban sani ba, ai tambaya ce ni kai.
Misali na ne bayas. A nan ni abinda na faɗi mafi yawanci sun san abinda nake nufi.
Ai ni na so in fahimta ai don in yi maganin matsala in haka ne, ya akwai ta.
Ai, Akwai ɗan Gusau da zai iya tahowa Bakura ya takara.
Kan wace?
Ai Sheikh Sa'idu Mai Kwano ɗan Bakura ne.
Sa'idu Mai Kwano.
Ɗan Bakura.
Ok, ɗan Bakura. To yanzu ɗan ɗane in ya zo nan ba ɗan Bakura ba ne?
Kullum yana da tikiti na in yana so ya taho nan ya musabaka.
Eh.
Da Malam Bawa.
Ehe.
Ba shi haka nufi ba kai ko?
Amma yanzu kamar ɗanka.
Eh, kamar ni ɗana.
Kamar ɗanka, Honorable Commissioner.
Eh, to yayi, eh. Sai a ce a kawo shi Bakura.
Saboda mun san cewa
Soja, to tsaya, tsaya. To na fahimta, na fahimta. Dama shi ne ka so in sani. So yanzu dama kenan ana kawo muku sojojin haya.
A'a, al'adar musabuka ce. A baya akan yi wa'annan ɗabi'u.
Eh, to yanzu an bari.
To shine muke
Jawabin muƙaddashin shugaban kwamitin musabaka na masarautar Bakura, Sarkin Sudan na Bakura, Alhaji Yahaya Tudu Tukur. Kamin mu je ga abu na gaba, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin alƙalai kuma mai ba da shawara na musamman ga cibiyar nazarin addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto, Gangaram Sadiq Sidiq, yana da ɗan tsokaci da zai gabatar kamin mu je ga abu na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da yake rigo sai wannan ba. To a ci gaba kawai. Dangane da ainihin jawaban Sarkin Sudan, akwai ainihin buƙatar ɗan ta'aliki domin wasu abubuwa zan sun fito bayyane, saboda tunda haɗuwa ce dama dai maƙasudin ziyara ɗin shine yawa, shine ƙara ainihin gyara al'amurra da jin ƙorafe-ƙorafe da kuma bayyana abubuwan da wani bai sani ba ya san yadda suke. Dangane da maganan ciyamoma da ake ta maganan ana cire kuɗi duk wata, wanda mafi yawan mutane ko in ce su kwamiti na local government da coordinators ba a fahimci waɗannan kuɗin ba, su sai a ɗauka cewa duk shekara kowace local tana da 1.4 misali, a 42, a ce tana da miliyan 1 da dubu 200, tunda ana cire dubu ɗari ɗari, so sai a ɗauka kenan duk shekara kowace local an tara mata miliyan 1 da dubu 200 a ba ta ta yi musabaka, tunda ana cirewa daga asusun local government a duk wata. Su wanda mafi yawan su ciyamoma da kuma su coordinators suna dibin wannan abun haka yake, wanda kuma a zahiri ba abun haka yake ba. Misali, yanzu ana maganan cewa wannan kwamitin an kafa shi wata 10, ma'ana bai shekara ba. So kuma an yi musabaka bayan kafa shi, daga kafa shi ba a fi wata 3 ba ko 4 aka yi musabaka, wanda kuma kaga kenan zai nuna kenan bayan an kafa shi kuɗin da ke ga local government wanda ya shigo kwamiti na wata nawa ne, kaga ma'ana ba su shekara ba kenan, tun da yau ba su shekara ba. Saboda haka ba wai sai shekara ta yi cur shi wata 12 sannan a ce ga kuɗi na nan miliyan 1 da 200 na local government za a fara musabaka ba. Ba haka ake ba. Ina fatar an fahimta. Duk shekara aƙalla ko da za a zo a fara musabaka, to kuɗin da yake ga asusun kwamiti na local government bai wuce na rabin shekara ba, bai wuce kila 600,000 ba ko 700 wanda ya shigo hannu, wanda da su ne za a fara wannan shirye-shirye. Kuma shi kwamitin cikin su ne ake duk wani shirye-shirye da kiran ciyaman, abin nan, coordinator da ake local, da ɗauka alƙali da ake turowa, da allowance da wani shirye cikin su ne ake yi. Saboda haka cikin ne yau shi ne dama ai tun da shi kwamiti yana wakiltar local government ne, ma'ana na jiha, ko wace local government. To saboda haka ciki ne ake wannan tsare-tsare, wanda a da idan ciyaman ya ba da kuɗi na musabaka, in lokacin ya matso, to sai an ta bin ciyamoma suna, wasu na ɓoyewa, sai a waye gari mun taɓa musabaka wasu local government ma ba su yi ba.
Lokacin wani gwamna, ba sai na faɗi ba, sai zan sai har da ma kusan shi local ɗi ne ma ba a yi ɗin ba. Sai aka dakatar da su, ba su kawo 'yan takara ba. Aka ce tunda ba su yi musabaka ba, ba za su yi ba. To ina ga ala kulli halin wannan dai shine bayani na wannan kuɗaɗen. Abu na gaba, maganan abin da ya shafi wato sojan gona kenan. Shi ba a fahimci me ake nufi da sojan gonan ba. Wasu mutane, ma'ana wasu yankuna ko in ce wasu local government. Sojan gona shine wanda bai da alaƙa da ƙaramar hukuma. Ma'ana alaƙa ta ƙaramar hukuma tana da ma'ana biyu: ko dai ya zamo ɗan asalin ƙaramar hukumar, ma'ana nan aka haife shi ko aka haifi mahaifinsa ko mahaifiyarsa, to duk wannan yana da alaƙa ta nasaba, ko alaƙa ta zama, ita ma tana daga cikin abin da yake iya halatta mai yayi musabaka a wannan local government ɗin. Misali, yanzu an turo malami daga Gusau ya zo nan, an ba shi ma gida, yana koyarwa, ya shekara 5 ko 10 a nan, to ya zan ɗan Bakura. Shi idan kansa ƙashin kansa idan yana sha'awar ya shiga musabaka, to ba lalle ba ne sai ya koma Gusau. Shi kanshi malamin kansa in yana son ya shiga tafsiri ko qira'at, to yana da damar ya shiga a Bakuran ya yi musabaka, ba dole sai ya koma Gusau ba. Zaman shi a matsayin malami yana koyarwa a nan, to wato ya cancanci ya yi musabaka a nan, kuma ɗiyansa za su iya yi. Indigene kuma ba shi komai ba dai, ma'ana yana iya yi. Wannan dai shine bayani akan abin da ya shafi abin nan. Sannan maganan coordinators, lalle bara abin ya zo ƙure. Maganan an ce ba a ba da abinci ba, gaskiya ba su kaɗai ne ba a ba abinci ba. A bara abin ya ƙure, sai aka ce kuɗin da aka ba kowa, har alƙalai da wa da sakatariya da kowa, lokaci saboda musabakar bara cikin sati guda aka yi ta, sai aka ce a yi haƙuri. Saboda haka mun kai wannan issue-n, kuma bana an jaye wannan matsala ɗin. Muna da ma gaba ɗaya wanda yake yana da hotel gaba ɗaya, Alhaji Habibu Balarabe. Bana insha Allah ma shi zai yi abin da ya shafi harkar abincin ma na kowa da kowa, wanda ma za a gan shi ida da kaji da komai insha Allahu, a sabanin shekarun da suka gabata insha Allahu. A ƙarƙashin shi jagorancin kwamishina chairman, za a ga babban canji wanda ba a taɓa gani ba a bana insha Allahu. Allah ya datar da mu. Wassalamu alaikum.
Ɗari ana sa asusu. Amma dai kamar yadda malam ya bayani, kahin shekara ta kewayo a ce za a fara musabuka, kuɗin shekara guda ba su taru ba. Za ka ga cewa ƙilan 700,000, 600 a ga local government cikin asusunta. Duk da wannan sai mun koma ma gwamna, ko don ko bara mun koma ma gwamna da ƙoƙonmu na bara, kuɗin nan ba su isa, kuma muka gaya mashi muna neman tallafi, kuma abin da muka kai na neman tallafi naira guda bai cire ba, ya ɗauka ya bamu, kuma an je an yi tafiya musabuƙan nan. Sannan muna son ku sani waɗannan musabuƙoƙi waɗanda ka zuwa kamar irin na Morocco, kamar irin musabuƙa ga da aka faɗi ta limamin Madina, kuma cikin kuɗin nan ne in tafiya ta kama za a ɗiba a tura ɗalibai su tai su yi. So don haka kuɗin ba wai an ci sai musabuƙar gawa kawai ba ce. Duk wata musabuƙa da muka ga cewa za mu iya sa ɗalibai su tai su shiga, muna hangen za a yi nasara, to ko da yaushe muna da sha'awa na mu ƙoƙarta mu tai, tunda mun san muna da ɗalibai ingantattu waɗanda za su iya zuwa su samo muna. Yanzu wanda ya je Morocco nan, malam, ai ina jin sauran kwana 2 ko 3 aka yi haka ko fire brigade approach. Haka aka tahi aka ba da kuɗi na, amma cikin ikon Allah muka tai muka yi nasara. Don ni ga wannan lokaci ina ganin kamar ma kawai ba sai an tai ba, kamar ɓannar kuɗi za a yi. Amma cikin ikon Allah sai gashi mun yi na ɗaya a Najeriya a wani abin su. Kaga duk irin haka shi a giɓin da aka yi. Rashin haɗin kan da aka cewa kantomomi ba su ba emiyoyi cikakken haɗin kai. Insha Allahu wannan musabuƙa da aka tahi, matsayina na chairman ko matsayina na kwamishina na local government, da ikon Allah na faɗa ma Emir of Maru, kuma yanzu ma na a Bakura na faɗi, zan kira emiyoyi meeting, zan kuma kirawo ciyamoma meeting, za mu zanna da suwa. Insha Allah wannan matsala daga wagga shekara za a kai ƙarshen ta. Insha Allah za mu tabbatar da bancin ɗan abin da suka bayarwa na dubu ɗari ɗari, idan lokaci ya yi kowa za a ba shi dama ko kuma a faɗa mai abin da ya kamata ya ba ya tallafawa ga Emirate domin a samu a yi nasara.
Ina godiya ƙwarai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Ƙarin haske kenan daga mai girma kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi kuma shugaban kwamitin musabaka na jihar Zamfara, Injiniya Ahmad Garban Yandi. Kamin rufe wannan zama, ba shakka wannan haɗuwa ta yi tarin albarka kuma ta yi fa'ida. Don haka muna fatan wannan kwamiti zai ci gaba da gudanar da irin wannan ziyara daga lokaci zuwa lokaci domin fa'idojin da ke ƙunshe a cikin wannan ziyara baya ga sadar da zumunci. Da izinin mai girma kwamishina, ina son ɗan tambayi sakataren masarauta Alhaji Bala Balarabe wata tambaya guda. Shin nan masarauta kuna da ɗan maje? Eh. To in ma kuna da shi, ƙarƙashi na yake. Don duk ɗan majen da a Zamfara bayana yake. Sannan na biyu, an ce in ka samu dama ka yi amfani da ita. Akwai matasa da yawa nan, akwai tarihin da ba su sani ba. To zan amfani da wannan dama in sanar da su. Don nan su Marafa, su sarkin su da su sarkin yamman ɗan Manau da ma shi kan sakatare, dukkan su indigene ɗinsu ta Talatan Mafara ce. Sannan na biyu, matasa ba su sani ba, da Bakura da Tureta da Maradun duk haihuwar Mafara ne. Da wannan ne zan gayyato Malam Alhassan Abubakar Gumi ya yi muna addu'a ta rufe wannan haɗuwa mai tarin albarka, sai wani lokaci idan Allah ya gwada mana. Malam Alhassan Abubakar Gumi.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙarfafa mu. Allah ka sa mana albarka cikin wannan aiki. Allah shi amshi ayyukanmu na alkhairi. Mai girma gwamnan jihar Zamfara, Allah shi ƙara masa lafiya. Allah ya ƙara masa basira. Allah ya kare shi daga sharrukan masu sharri. Shugaban wannan kwamiti, Allah ya ƙara masa albarka. Allah ka tarbiyyantar da 'ya'yansa, ka riƙe masa gidansa, ka shiryar da shi da mu gaba ɗaya. Allah ka biya mu da kyakkyawan sakamako. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.